Assalamu alaikum. A yanzu yanzu ƙasar Rasha ta fidda sanarwar cewa ta kame birnin Pokrovsk na yammacin ƙasar Ukraine. Tambaya, shin hakan nasara ce ko kuma yunƙurin ƙara tasiri ne a lokacin da ƙasar Amurka ke shiga tattaunawa da ƙasar domin samar da ƙudurin zaman lafiya? Mai rahoto Rory Talan da kafar Al Jazeera English ya bayyana cewa wannan al'amari ka iya kasancewa wani matsin lamba ne a fagen daga a lokacin da ƙasashen guda biyu suka shiga cikin tattaunawa domin samar da sahihancin sulhu a tsakaninsu. Sai dai an bayyana cewa har ka wannan lokaci ƙasashen duniya hankalinsu yana kan waɗannan ɓangarori guda biyu. Shin ko wannan sanarwa za ta iya haifar da ƙudurin zaman lafiyar da ake yunƙurin cimmawa tsakanin waɗannan ƙasashe? Daga Sudan, dakarun RSF sun bayyana cewa sun karɓe iko da garin Babnusa da ke wankin Kordofan. Sai dai har zuwa wannan lokaci hukumomin sojin ƙasar ta Sudan sun bayyana jayayya akan wannan mataki, inda suka bayyana cewa har zuwa wannan lokaci faɗa yana ci gaba. Sai dai a ɓangare guda, cikin wani bidiyo da suka wallafa, rundunar ta RSF an ganta ta karɓa iko da barikin sojoji na yankin, inda aka ga dakarunta a cikin sansanoni, wanda hakan yake ƙara sanya ayar tambaya akan sanarwar da rundunar dakarun sojin na Sudan suka wallafa akan ikirarin da suka bayyana. Idan rahoton namu ya dangana zuwa birnin Washington DC na ƙasar Amurka, sakataren yaƙin ƙasar Pete Hegseth yana fuskantar tarin tambayoyi biyo bayan amincewa da kai farmaki akan wani jirgin dakon miyagun abubuwan afawa, wanda a karon farko an ga lokacin da aka kai hari waɗansu mutane sun tsira, sai daga baya an sake kai hari na biyu wanda aka kira double tap, wanda zuwa yanzu aka bayyana cewa yana fuskantar tambayoyi daga dokoki da kuma hukumomi a cikin ƙasar akan amincewa da yi gurin kai wannan al'amari. Zuwa yanzu an bayyana cewa ana ci gaba da matsin lamba ga ma'aikatar yaƙin ta ƙasar Amurka akan faruwar wannan al'amari. Idan rahoton namu ya nufi zuwa yankin Gabas Tsakiya kuwa, mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Iran Muhammad Gambari an bayyana cewa zuwa yanzu ya samu sauka a babban birnin Kampala na ƙasar Uganda a cikin wani shiri da ƙasar take yi ta Iran gurin mai da hankali a kan ɓangaren cinikayya da sanya hannun jari a ƙasashen Afirka. A cikin wani rahoton daban, hallau da ƙasar ta Iran, kakakin majalisar ƙasar Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya bayyana cewa yunkurin gabatar da atisayen ƙasashen da suke cikin rukunin ESCO, ma'ana SCO, wani mataki ne da aka ƙirƙira domin kawar da dukkanin ayyukan ta'addanci da yake faruwa a yankin da Gabas Tsakiya, wanda ya bayyana cewa an mai da hankali gurin inganta tsaro tare da daƙile dukkanin wata matsala tare da rushe dukkanin shirin abokanan gaba wanda yake nufar ƙasashen da suke cikin wannan tawaga ta SCO. Idan muka waya gefe, a cikin wani sabon rahoto hallawe da ƙasar ta Iran, an bayyana cewa ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha sun ƙulla wata yarjejeniya wadda suka bayyana cewa yaƙi da baƙin kuɗi a tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda suka bayyana cewa za a fara bibiyar dukkanin waɗansu ayyuka da ke da alaƙa da tallafawa ayyukan ɓata gari, wanda suka bayyana cewa za a dinga bin diddigi na dukkanin kuɗaɗen da ake tunanin cewa na almundahana ne wanda ake amfani da su gurin tallafawa wasu daga cikin ƙungiyoyi. Ƙasar Rasha ta bayyana aniyarta na daƙile dukkanin hanyoyin da ake bi gurin tafiyar da baƙaƙen kuɗaɗe gurin tallafawa waɗansu ƙungiyoyi masu alaƙa da tashe-tashen hankula a tsakanin ƙasashen na Iran da kuma ƙasar ta Rasha. Ƙasashen guda biyu a cikin wannan sabuwar alaƙa sun ƙudiri aniyar daƙile dukkanin waɗansu hanyoyi da ake bi gurin safarar baƙin kuɗi tare da daƙile dukkanin wani abu da yake da alaƙa da ayyukan sace-sace, ma'ana ta hanyar yanar gizo.